Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ƴan uwa masu kallon mu da sauraron mu ta cikin wannan tasha ta mai tarin albarka Africa TV 3 da kuma masu bibiyar mu ta rediyo na Assalam mita 104.7 zango na FM. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin wani sabon shiri namu na rayuwa da Alƙur'ani. Shirin da ke zuwa muku a koyaushe tare da babban malamin mu Dr. Aminu Ismail Kabara. Akramakallah, barka da shigowa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wabarakatuh. To ƴan uwa masu kallon mu da sauraron mu, kamar da aka san shirin yana ɗauko mawdu'ai ne don tattaunawa musamman a kutsa cikin ayoyin Alƙur'ani a matashiya da su, kuma a yi bayani daidai gwargwadon abin da ya sauwaƙa dangane da yadda lokaci ya ba mu dama idan a rayu da Alƙur'ani a gudu tare kuma a tsira tare. Akramakallah, mun ɗauko bayani ne a shirinmu da ya gabata kan manya-manyan zunubai ko kabira ko kuma kaba'irar zunub.
Na'am. Na'am.
Kuma muna magana, mun yi magana akan mahimmancin mutum ya san wannan kaba'irar zunub.
Na'am. Na'am.
Har ma kai bayani cewa malamai ma sun wallafa littattafai da dama akan irin wannan kaba'ira ɗin.
Na'am, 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 na'am.
Kuma muna cikin wannan magana dai lokaci ya ƙure mana.
Haka.
Ban sani ba shin za a ɗan taɓo wani abu ne kaɗan dangane da wannan mahimmancin sannan mu ɗora da gaba ko kuma ma iya ɗora kawai mu zarce.
Na'am. To, eh, yana da kyau lallai kan mu ɗan ɗaura wani abun nan saboda mahimmancin wannan abun nan don a nuna wa jama'a cewa abu ne wanda yake babba kuma mai mahimmanci ɗin kamar yadda ka yi bayani.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne. Na'am.
Shi kabira ko kaba'ir dhunub kamar yadda muka faɗa, wato idan ya zama baka san su ba, ba za ka iya nisanta su ba.
Na'am. Sosai.
Haka manya-manyan ayyuka wanda za ka yi na gargaru, mutum ya sani cewa suna kankare ƙanana ne ba manya ba. Su manya sun fi ƙarfin ya zama ayyuka ne suka kankare su.
Na'am.
A'a, akwai abin da za mu zo mu faɗa insha Allah wanda shi ne yake kankare wannan zunubin shi kuma.
Na'am.
Sannan abu na gaba, mutane malamai sun tafi akan cewa idan mutum yana aikata kabira to ba za a karɓi shahadarsa ba.
Shahada kamar yawwa.
Eh, muna nufin shaida. Shaidarsa a wajen abin nan, shaidarsa a wurin shari'a kenan.
Na'am. Wajen alƙali misali.
Ai wajen alƙali ko wani abu wanda ake neman shaidar mutum.
Na'am.
Saboda a sunansa a wurin, ma'ana sunan da musulunci ya ba wa mai aikata babban laifi, sunansa fasiki.
Laifi. Na'am.
Babba
To, aiki ja.
shi ne alfisk.
Shi ne aiki ja.
Shi ne abin da Allah Maɗaukin Sarki yake faɗa.
Na'am.
Yawwa, wannan suna ne wanda yake musulunci ya ba wa irin waɗannan masu aikata wannan abubuwa.
Yanzu kamar misali shaidar ɗaurin aure.
Shaidar ɗaurin aure. Ai to wannan ai da yake shaida ce wanda ake nema.
Na ji an ce shahidai a shahidai adalin. To kaga shi kuma sunansa fa fisk.
Eh, shahidai adilin ko? In dai aka ce adil, to ana nufin an fitar da fasik wanda aka san cewa yana yin waɗansu abubuwa gingima gingima.
Kabirarsa ta fito fili.
Eh, ta fito fili. Mutum mashayi ne, mutum wane ne, ɗan kaza ne, ɗan kaza ne.
Turƙash.
Irin waɗannan manya-manyan abun nan ɗin ba za a karɓi shaidarsa ba irin wannan.
Turƙash. Babban magana.
To kaga in ba mu san manyan zunubai ba ya za mu iya mayar da shaidar mutum?
Na'am. A ce mutum banda wannan, banda wannan dole ƙwarai, ƙwarai da gaske.
Kaga dole sai mun san kabira ɗin. Yauwa, sai mun san kabira ɗin.
Na'am.
Sannan kuma Allah Maɗaukin Sarki lokacin da ya siffaita muminai bayansa sai ya nuna cewa wato suna kirdadan, wato suna ƙoƙarin kaucewa duk waɗansu kaba'ir dhunub. Duk wani kaba'ir dhunub.
Na'am.
Saboda haka kenan idan mutum yana so ya shiga cikin bayin Allah muminai, to za a san, zai san waɗannan kabira ɗin don ya zama ya shiga cikinsu yana kuma kaucewa wannan kabira ɗin.
Na'am.
To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwa waɗanda yake masu muhimmanci ne da ya kamata a ce mutum ya san kaba'ir, wanda kuma malamai suka wallafa littattafai a kai.
Na'am.
Akwai alkaba'ir na Imam Zahabi, akwai abin nan Az-Zawajir an Iktirafil Kaba'ir na ɗaya abin nan Ibn Hajar Al-Haytami, wanda duk sun yi.
Na'am.
Sannan kuma akwai waɗanda yake malamai na abin nan kusan na wannan zamanin ma waɗansu sun yi talifi ƙari ma akan waɗancan waɗanda su suka yi.
Na'am.
Suna nan da yawa malamai mutum yana neman su.
Aka ambata a baya.
Eh.
Yanzu yawanci idan muka tashi mu kabira ba a kan kala yawanci mu a nan a Hausance mu abin da muke ɗauka kabira yawanci shan giya, zina, neman luwaɗi, waɗannan su aka fi kawowa manya-manyan yawwa su aka fi kambama.
Mm. Eh. Eh. Mm. Eh. Su aka fi kambamawa kawai. Alhalin kuma ga su nan suna nan da yawa. Suna nan da yawa.
To.
Waɗansu a mu'amala ne, waɗansu tsakanin bawa da Ubangiji ma'ana al'amarin yake.
Na'am.
Wanda ka ga babban cikin shi ne me?
Wanda za mu ga wannan aya ta wasiya ta wanda Ibn Mas'ud yake cewa duk wanda yake so ya ga wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda da ita wannan wasiyar ne ya cika, to ya karanta waɗannan ayoyin da cikin suratul an'am.
Na'am.
Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum.
Na'am. Atul ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bi shay'a.
Yawwa, kaga farko me? Allah tushriku billah.
Shirka.
To duk abin da aka ce la a cikin wannan ayar kabira ce. Allah tushriku billahi shay'an wa bil walidaini ihsan, sai ce wala taqtulu auladakum min imlaqin, ko nahnu narzuquhum wa iyyakum wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan.
Wa bil walidaini ihsana. Taqtulu. Na'am. Na'am. Ƙwarai kuwa. Wa iyyakum wa la taqrabul ma zahara minha ma
To fawahish din kalma ce wanda yake ta ƙunshi duk abubuwan da ake magana, manya manyan wato zunubai da waɗanda yake abin nan.
yaki.
Ai akwai misali abin nan, ma zahara minha wa ma batan wala taqtulu wala nafsa allati harrama Allah illa bil haqq, sai cewa zalikum.
Wala taqtulu nafsa allati harrama Allah illa bil haqq dhalikum wasaqum bihi la'allakum ta'qilun.
Na'am, sai yake cewa wala taqrabu malal yatimi illa billati hi ahsan.
Wala taqrabu mal al-yatimi illa billati hiya ahsan hatta yablugha ashuddahu.
Eh, yawwa, to ragowar kuma sai ya zama an ka kawo kamar umarni ne aka yi a cikin abin nan.
Na'am. Na'am, wa awful kayla wal mizana bil qist la nukallifu nafsan illa wus'aha wa idza qultum fa'dilu walau kana dha wa bi ahdi Allah duk babu la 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 ɗin nan.
Yawa, yawwa, eh, sai yanzu an gama da la.
Na'am.
Eh, to kaga sai kuma a cikin abin nan, a cikin suratul araf,
Na'am. Na'am.
abin nan, qul inna ma harrama rabbi al fawahisha ma zahara minha wa ma batan wal ithma wal baghya bighayri al haqq wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun.
Na'am. Ma zahara minha ma Na'am. Su ma duk waɗannan kabira ne.
Duk waɗannan kabira ne, duk waɗannan kaba'irin zunubi.
Wajen guda biyar na ga ka lissafa.
Eh, guda wajen biyar ga su nan a wuri guda an Allah maɗaukin sarki ya kawo su.
Ƙwarai ƙwarai kuwa. Na'am.
Ma'ana ya haramta duk waɗansu abubuwa na alfasha, sawa'un na fili ne ko na ɓoye, wanda yake ya bayyana ko kuma ya ɓuya.
Na'am.
Ma zahara min hawa ma batan. Sai ya ce wal isma, ma'ana wani abu wanda yake aiki na zunubi wanda yake mutum zai aikata shi, kuma watakila ya kafe akan wannan, ka kafiya akan zunubi fa mutum, wato sagira tana iya zama kabira saboda mutum ya kafe a kanta.
Na'am. Na'am. Ya kafi a kanta. Na'am.
Eh, kamar yadda muka yi bayani a cikin walam yusirru ala ma fa'alu.
Kamar yadda ka faɗa mana shirinmu da ya gabata, wa lam yusiru ala ma fa'alu. Na'am.
Sannan ya ce wal baghi, zalunci. Kaga wannan zalunci yana faruwa ne akan tsakaninka da wani. Ma'ana wani zaka mutum zaka yi masa danniya. Kaga duk nau'uka na zalunci sun shiga, sawa'un na kasuwanci ne kamar mutum ya sa algus ko ya sa misali almundahana a cikin kayansa, ko kuma ya ɓoye aibi, ya san cewa wannan kayan da akwai aibi a ciki amma ya ɓoye wannan aibin, ko ya yi misali ya yi tadlisi, misali ya rufa-rufa a yi waɗansu abubuwa wanda yake na abin nan kasuwanci, ta yadda misali, ko kuma ya cakuɗa mai kyau da mara kyau ta yadda zai zama sai a ɗauka cewa mai kyan ne gaba ɗaya.
Gaskiya. Ba shi da kyau. Na'am. Haki. Na'am. Da mara kyau.
Kamar yadda misali da yawa za ka samu cewa waɗansu na yi a irin wannan lokacin namu, musamman kaga a wannan watan mai alfarma, amma za ka samu cewa saboda me?
Sosai. Sosai, sosai.
Saboda mutane suna buƙatar waɗansu abubuwa, sai aka ce to saboda buƙatar sai kuma a zo a cakuɗa waɗansu abubuwan a cikin wani abu.
San duniya kawai.
Kamar a ce nono a ƙara masa ruwa, kamar a ce misali gero ne, misali kai ka siya a matsayin buhu, ka siya babban buhu, alhalin ashe wajen kwano 10 cikinsa gaba ɗaya ƙaiƙayi ne aka zo aka 30 da yan kai.
Sosai kuwa ana yi. Bai fi je ka je ka tarar da 30 da wani abu ba shine dai. Ya salam.
Ragowar kuma sai dai ka je kai ta sheƙewa saboda ƙaiƙayin aka ƙara maka a kai, suka zama sun zama babban buhu, alhalin ba babban buhu ba ne.
Kaki. Aka ƙara.
Saboda duk wannan kaga ya tabbata cewa waɗansu suna yi, waɗansu suna yi.
Gaskiya.
To kabira ce, saboda mutum ya yi wa mutum abin nan ya taɗifif da muka kawo a wani shirinmu na wannan watan mai alfarma, tauye mudu da muka yi yana ɗaya daga cikin kabira, saboda Allah ya ce wailun lil mutaffifin.
Na'am. Eh, ƙwarai da gaske. Tauye mudu. Lil mutaffifin.
Kaga saboda haka kabira ɗin wato suna nan da yawa, kuma Allah maɗaukin sarki ya ja hankali a kansu. Shi yasa ke cewa su kansu kaba'ir ɗin ba murfi ɗaya ba ne, darakat ne, rufi rufi ne, rufi rufi suke, ma'ana murfi murfi ne.
Kaba'ir.
Ka san ana so ya zama ana in za ka yi sama, in za ka yi sama darajat ake cewa.
Eh. Eh, haka.
Darajat ma'ana mutum zai hau matattakala yana yin sama, to darajat ne, darajoji kenan.
Na'am, darajat ne.
Amma kuma in ƙasa kake yi darakat ake kiransa.
Daga nan kayi nan darakat. Na'am.
To saboda haka su kansu kaba'ir ɗin wato darakat ne, kamar yadda muka yi magana akan cuta ne.
Darakat ne. Na'am.
Yawwa.
Daga ciwon kai a koma
Aha, daga ciwo, daga kansa a koma abin yau da to darakat ɗin daga sama.
ƙwarai.
Kaga daga kansa mu dawo misali cututtuka waɗanda yake mutum da gashi nan baina baina, sannan a wata cutar wadda yake bata kai ta ba, haka dai har a je ƙasa.
Ƙwarai kuwa. Haka ƙwarai.
To ita ma kabira haka take. Shi yasa aka ce wadda tafi kowace ita ce mai wannan guda huɗun.
Na'am.
Na farko wato shirka ita ce na farko wadda tafi kowace, ma'ana ƙololuwar rufin ƙarshe wadda tafi kowanne abin nan muni inda aka samu mutum shine ya yi shirka da Allah maɗaukin sarki.
Gaskiya ne. Na'am.
Wannan babu wanda ya kai wannan, shine rufin ƙarshe. To daga nan kuma akwai waɗansu guda huɗu su suke bin bayan wannan. Su ne wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Qatlun nafs bi ghairi haqqin, mutum yayi kisa. A mun ƙara dawowa maganar kisa, na ga kawai wani abin nan wancan shirin kana ta abin nan jinjina abin.
Ƙwarai ƙwarai da gaske. Sosai sosai.
To ka gani saboda Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambace shi.
Eh. Na'am.
Mutum yayi zina, amma zina da abin nan matar maƙwabcinsa.
Ai, Allah ka kiyaye.
Wannan yana ɗaya daga cikin wanda yake layinsu ɗaya da kisan kai.
Layinsu ɗaya.
Eh, saboda ai darakat ɗin da muka ce bayan shirka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam waɗannan su ya faɗa.
Na'am. Eh. Na'am.
Kisan kai, mutum yayi zina da matar maƙwabcinsa, kangare wa iyaye,
Ai.
layinsu ɗaya. Sannan zur, faɗin shaidar zur,
Shaidar zur. Duk wannan layinsu ɗaya.
layinsu ɗaya. Layinsu ɗaya guda huɗu ne. Daga nan sai almubiqat su biyo bayansu, su kuma masu kisa, kisan mummuki,
Na'am. Hai.
su ne suke biyo bayan waɗannan wanda aka ambata. Wanda daga cikinsu akwai tsafi, cin dukiyar maraya, cin riba, mutum ya gudu a lokacin da ake fagen fama, ake fafatawa da abokan gaba ya gudu, mutum ya yi ƙazafi, ya lanƙaya wa wani laifi ya tabbatar kuma cewa ƙirƙiro shi ya yi, yana ganin cewa misali ya samu wato gidan rediyo zai iya faɗan duk abin da ya ga dama, ko kuma ya samu social media zai iya faɗan duk abin da ya ga dama.
Na'am. Na'am. Zai fito. Na'am.
To shi yake bin rufinsa, shine yake bin na waɗannan, ma'ana tsakaninsa da na ƙarshe guda ɗaya ne kawai.
Daki. Na'am.
Sannan sai rantsuwa wadda take cinye haƙƙin wani, take ta danniya, kamar yadda muka faɗa al-yaminul gamus.
Na'am. Yaminul ghamus. Na'am.
Eh.
Mm.
To kuma sannan su waɗannan kaba'ir ɗin akwai waɗanda suke kai mutum zuwa kafirci, akwai waɗanda yake ba za su kai mutum zuwa kafirci ba.
Mm. Na'am.
Eh, kaga kenan su ma a nan ɓangaren ma kala biyu ne.
Nau'i biyu ne.
Eh, nau'i biyu ne.
Na'am.
Masu kai mutum kafirci da kuma waɗanda yake ba za su kai mutum kafirci ba. Masu kai mutum kafirci kai tsaye wanne ne? Shirka dama.
Na'am.
Kaga muna ta ambatan shirka saboda girmansa.
Ana tattaunawa saboda girman laifin.
A to saboda innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljannata wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar.
Faqad haram. Asarar da yawa.
Eh.
Ƙwarai da gaske. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, muna tare da shirin rayuwa da Alƙur'ani, kuma ana tattauna dangane da maudu'i na alkabira. Idan mun dawo hutun rabin lokaci za mu ɗora insha Allah ta'ala, kasance tare da mu. Alaihi wassalatu wassalamu ala sayyidina nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima kathira. ‘Yan uwa, barkamu da dawowa cikin shirin mu na rayuwa da Alƙur'ani.
Na'am.
Kamar yadda kuka ji, muna tattaunawa dangane da abin da ya shafi manya-manyan zunubai, ko malam yana ta mana fashin baki dangane da nau'ika ma na ainihin wato ta manya-manyan zunubai da kuma matakai-matakan su, ko da su an ce darakat ne ƙasa suke yi.
Ba matakai ba ne, rufi ne, rufi bayan rufi ne.
Yawwa yawwa, ƙwarai ƙwarai da gaske. Malam, muna cikin wannan bayanin na gashi an ce da wancan ajin su ɗaya, waɗannan ajin su ɗaya, ga wannan an ɗauko kisa kaza da sauransu.
Eh.
Wannan zamanin da muke ciki zamani ne na social media. Malam, ita ƙarya tana cikin kaba'ir ko kuma?
Tana cikin manya-manya ma, ba kaba'ir ba, ai da yake mummuna ce, ai ƙarya, ƙarya ai tana cikin manya-manyan wato zunubai.
Eh, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Subhanallah.
Ƙwarai kuwa.
To waya fa sai a hankali. Yanzu yadda ake cikin social media nan, wato kaga
Eh, to sai a hankali mutum yana ganin cewa ya samu dama ko akuyar ɗaure ta samu sake ɗin nan da ake cewa.
ƙwarai kuwa. Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Wataƙila dama akwai wannan abun a zuciyarsa yana so ya furzar, to sai ya samu wannan damar.
Eh.
Sai yake nuna kamar yadda Turawa suke cewa true color nasa.
Na'am.
Ma'ana sai yake fito da ainihin yadda shi yake. Wato kamar social media tana bayyana ainihin abin da mutum yake ne a waɗansu al'amuran.
Na'am. Zai fito ya zuba ƙaryarsa yadda yake so.
Ya zo ya zuba abin da ya ga dama. Wannan ya yi abin nan, ya yi waɗansu abubuwa wanda yake da inda a ce babu social media ba shi da damar da zai nuna ne.
Ya yi ƙazafinsa ba zai.
Kaga kenan zuciyarsa ta fito. Tunda ai kaga abin nan su ma tambayar kama suke cewa abin nan what is in your mind? Ma'ana me kake ƙudirce a cikin zuciyarka?
Haka haka, ƙwarai kuwa, ƙwarai da gaske.
Ma'ana abin da yake zuciyarka shi kake rubutawa ai, shi kake ta'abiri.
Shi kake ta'abiri da shi kake ƙwarai. Inna salamullahi.
Kenan abin da kake wallafawa shi yake nuna surarka.
Zahirin mutum.
Yawwa, saboda haka mutum maƙaryaci ne, ai har la'ana ana yi wa abin nan maƙaryaci.
Hmm?
Wajen ayatin abin nan mubahala da qul fa'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'anatallahi 'alal kadhibina.
Na'am. Sa'ahu. Faraja Allah. Alal. Ya salamu alaihi.
Ka gani?
Wato ashe ƙarya daga
Saboda haka yau la'ana ma tana sauka kan wannan.
ƙarya.
Ma'ana yi waɗanda yake mai ƙarya.
Haki.
Tunda ai kaga ba a halatta ma mutum ya yi ƙarya ba sai a waɗansu majali kawai. Na farko idan mutum yana so ya yi sasanci, ya ga cewa misali sai ya ɗan shi ma jirwaye da kamar wanka ne irin wannan. Ta yadda mutum zai fahimci wani layin daban, shi kuma wani layin yake nufi daban.
Ba wai ƙaryar zuriyan ba. Eh, haka. Na'am.
Sai aka ce mutum ya yi abin nan, ya yi wannan maganar.
Ba wai ƙaryar zuriyan zai ba.
Eh, ba wai zuriyan ɗinta ya riƙa shirga ta ba, ba haka ake so ba.
Haki. Haki.
To kaga ko kuma misali a ɓangaren yaƙi ko waye da sauransu, don ya tsoratar da abokan gaba da sauransu.
Babban. Eh. Na'am. Babban magana.
To kaga abu ne wanda yake babba.
Gaskiya ne.
To shi yasa muke abin nan a lokacin da muke magana akan kaba'ir ɗin muka ce akwai wanda yake zai kai mutum zuwa kafirci.
Na'am.
To ita ƙarya ba ta cikin wannan.
Ba ta kaiwa.
Eh, ba ta kaiwa wannan.
Amma dai
Amma akwai waɗanda suke kai mutum kafirci kamar a ce shirka, sannan kuma akwai waɗanda yake akwai saɓanin malamai shin za su kai mutum kafirci ko ba za su kai ba, ko kuma kufrun ne duna kufrin, ma'ana ko kafircin da bai kai kafirci girma ba.
na'am.
Kamar a ce me mutum ya bar sallah da gangan, da ganganci baya yin sallah, waɗannan salawatul khams ɗin ba ruwansa da su.
Haki.
Wasu malaman sun tafi akan cewa wannan kafiri ne saboda hadisai da suka bayyana wannan.
Na'am. Na'am.
Ko kuma mutum ya riƙa hukunci da abin da Allah bai saukar ba, yana sane babu wani dalili, saboda Allah ya faɗi wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun ɗin nan. To wannan malamai sun kawo suka ce me ake nufi da kufur a nan wajen, sun kawo fassarori a wajen malaman tafsiri.
Na'am. Mm.
Saboda haka ƙarya kai tsaye tana cikin kaba'ir wanda yake kuma babu wani ɗaga ƙafa a kanta.
Ya salamu alaihi. Allah ka tsare mu.
Amin, amin.
Allah ka kiyaye mu.
Amin, amin.
To akramakallah shi mutum ya samu ya kauce wa aikata manya-manyan zunubai ɗin nan.
Na'am.
Menene wato abin da zai samu a rayuwarsa ta duniya da kuma lahira idan har ya yi ƙoƙari Allah ya taimake shi ya kauce wa manya-manyan? Ma'ana sababi me wani sababi za su janyo masa na
Me na'am, rayuwa mai daɗi.
na'am.
Ma'ana idan ya zama mutum baya yin kabira, baya abin nan, Allah maɗaukin sarki ya yi masa alƙawari. Shi ne ayar da muka yi matashiya a kanta.
In tajtanibu kaba'ira
In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan kariman.
na'am. Wato in dai ya kauce wa waɗannan manya-manyan zunuban
Eh, Allah maɗaukin sarki zai kankare masa ƙanana. Kaga ya zama ya tashi me?
zero ba ƙwarai kuwa.
Ka yaumi waladatu ummuhu. Ya zama kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi kenan.
Na'am.
Sannan kuma Allah zai shigar da shi wato mashiga mai girma a duniya da lahira.
Na'am.
Tunda Allah maɗaukin sarki bai yi iyakance wannan mudkhalan kariman ɗin ba. Ai shine wannan wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasiran.
Waj'al li min ladunka sultanan nasira. Na'am. Gaskiya ne.
Kaga ai a duniya ake cewa Allah maɗaukin sarki, ma'ana aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wannan addu'ar.
Ƙwarai. Sallallahu alaihi wasallam.
Ko sai Allah ya shigo da shi Madina.
Ƙwarai.
Daga nan kuma musulunci ya riƙa samun yaɗuwa, yana girma, yana ƙara haɓaka.
Na'am. Na'am.
To saboda haka wannan yana ɗaya daga cikin wato abubuwan da wato suke girma. Kuma idan mutum wato idan ya zama mutum yana taka tsantsan a cikin ayyukansa, ma'ana wajen siye da siyarwarsa, hada-hadarsa, fafutukarsa da ko kuma yana kula da wato iyalansa da sauransu, yana kula da lafiyarsa, yana kula da abin nan.
Na'am. Na'am.
To kaga ai misali duk abin da mutum zai aikata wannan yana gudun menene? Aikata wani babban, babban zunubi ne.
Babban zunubi ne, na'am.
Rayuwarsa za ta yi kyau ko ba za ta yi kyau ba?
Gaskiya ne.
Za ta yi kyau, za ta yi kyau. Kamar yadda misali yanzu in aka ce likita ya ce ga irin abincin da mutum ya kamata a ce ya riƙa ci.
In ya kauce zai zauna lafiya.
In ya kauce zai samu ko da misali irin waɗannan cututtukan ne da ake ganin cewa misali suna lazimtar jikin mutum.
Zai zauna lafiya.
Ai kaga sai su ba su wani seti ko su ce to ga abin da za ku yi.
Ƙwarai ƙwarai.
To misalin su misalin ayyuka masu kyau kenan wanda mutum zai riƙa yi.
Tabbas.
Sai a ce ka je ka yi training kaza, ka je ka yi wane ne, ka yi wane ne kaza.
Na'am.
Sai ya zama Waɗannan abubuwan sun yi sauƙi saɓanin wanda ya zama bai guji wannan ba.
Wanda ya bi
Su wannan gaba ɗaya za su je su ƙarar da shi cikin ƙaramin lokaci.
a ce an hana shi, an hana shi shan siga, an hana shi cin gishiri, an hana shi cin kaza.
Yawwa, eh, irin waɗannan.
In ya kauce ya zauna lafiya.
In ya kauce, zai zauna lafiya.
In kuma ya je afka.
To haka wannan su ma suke. Haka su ma suke manya-manyan zunubai. In ya kauce wa waɗannan abubuwan, to Allah maɗaukin sarki zai ba shi mai rayuwa mai daɗi kamar yadda muka faɗa. Zai samu wannan mai zaman lafiyar da ka faɗa yanzu.
Na'am. Na'am.
Na'am.
To idan Allah ya kiyaye.
Amin.
Wato kenan ya lalle mutum sai ya saka tsakaninsa da manya-manyan zunubai, ya saka wani to kamar ya zai samu to kamar ya.
Eh. Yawwa. Wata katangar ƙarfe. Katangar ƙarfe misali mutum ya zama wato tsakaninsa da manyan zunubai ya zama akwai waɗansu tafiya da za a yi mai nisa tsakaninsa da su. Kada ya zama yana kusantar su.
Na'am.
Yasa aka ce ijtinab, nisanta. Ko?
Na'am.
Me ake nufi da nisanta? Ma'ana ka sanya waɗansu kwazazzabai da waɗansu abubuwa wanda sai mutum ya tsallake su zai ma ji wannan haddin na manyan zunubai.
Na'am.
Kaga kenan waɗannan lokacin da zai je yana ratsa waɗannan abubuwan masu wahala za su hana shi ma'ana isa, watakila ya ji cewa ya ma wahala kawai ma to bare kawai ya koma.
Ƙwarai da gaske.
Amma idan ya zama yana kurkusa da su, faman ittaqa shubuhat faqad istabra'a li dinihi wa irdihi. Wa man waqa'a fi shubuhat waqa'a fil haram. Sai yake cewa mi karra'iyar ahwalil hima. Wato idan mutum ya zama ya kiyaye faɗawa cikin abubuwa masu rikita-rikita, to lallai ya samu wato lafiya a cikin addininsa, ya samu lafiya a cikin wato mutuncinsa.
Gaskiya ne.
Wanda kuma ya zama ya faɗa cikin al'amura masu rikita-rikita, to zai iya faɗawa cikin haram. Sai ya ce me misalinsa misalin makiyayi da zai je wato kusa da shinge yana yin kiwo, shingen kuma da akwai shukoki.
Kaga dai
Ai wani lokacin ai abin nan wani abin zai iya ɗauke abin nan dabbarsa ta faɗa ko ba haka, sai ce yushiku an yarta a fihi.
gaskiya ne. Zai iya ko sosai, sosai.
Wani lokacin zai faɗa cikin shingen ko kuma yana ganin dabbobinsa suna buƙatar wannan abin.
Sai ya ƙyale.
Sai wani lokacin tun yana ƙi yana ƙi yana ƙi sai kuma kawai ma ya ɗauki kansa watakila ya tafi wani wuri ya bar su su je su yi wannan ɓarnar.
Na'am.
Yawwa.
Wato dai a taƙaice wato mutum yana so ya kauce waɗannan manya-manyan kaba'ir ɗin, sai dai ya yi ƙoƙari ya nesata da gurin ma kada ma ya zo.
Eh, ya nisa ya kace in tajtanibu kaba'ir. Ai shine muke ta maimaita wannan kalmar.
Gaskiya ne.
Allah madaukakin sarki ce kai nisa. Saboda haka abin da za ka yi wa kanka gata, duk waɗannan manya-manyan zunuban kai nesa da su kawai. Kai nesa da su, kada ka kusance su. Saboda shaiɗan ya iya ƙawata wa mutum irin waɗannan sha'awa-sha'awan. Wa zayyana lahum shaytanu a'malahum fasaddahum anis sabil.
Gaskiya ne. Ƙwarai da gaske.
Haka Allah ya ce, ma'ana Allah shaiɗan sai ya zama ya ƙawata musu waɗannan ayyukan nasu, sai ya hana su, sai ya zama sun ya katangance su, ya hana su hanyar Allah Maɗaukakin sarki.
Ya salam. Ƙwarai. Na'am.
Sai ya ce afa man kana ala bayyinatin min rabbih kaman zuyyina lahu su'u amalihi.
Na'am.
Kaga ai zuyyina aka ce.
Na'am. Kamar zuyyina lahu.
Ma'ana shin wanda ya kasance akan wato hujja daga ubangijinsa, misalinsa zai yi daidai da wanda aka ƙawata masa su'u amali, mummunan aikinsa, kaga ba zai zama ba.
Ba zai yi ba. Ba zai yi ba.
Yawwa, saboda haka ƙawata wa mutum Allah abin nan shaiɗan yake yi idan mutum ya zama yana kusantuwa.
Na'am. Na'am.
Mutum yana ganin fure, yana ganin fure, sai kuma ya ce zai ɗauka.
Ƙwarai kuwa.
Eh, to shine.
Ƙwarai da gaske. Akramakallah, dangane da mu'amala dai a kabira ɗin nan.
Na'am. Na'am.
Shin a cikin gidaje ma akan samu misali mutum da 'ya'yansa, mutum da iyalinsa, ya zai taimaka masu wajen ga cewa an kauce wannan kabira ɗin?
To.
Dan ba mamaki mutum ka ga a gidansa ma ga kabira tana faruwa, shi yana ganin shi kamar ya tsarkaka a karan kansa, amma kuma ga iyalinsa misali suna
Eh. Eh, to ai shi yasa ake so, sai za aka ce mutum misali duk wata wasila wadda za ta iya kaiwa zuwa wannan kabira mutum ya toshe ta.
toshe ta.
Wata duk wata hanya da za ta iya kaiwa zuwa wata ɓarna, to mutum ya toshe wannan kafar.
Na'am.
Kada ya zama ya buɗe ta, kada ya bata dama.
Kan ma ya ba da damar Na'am.
Duk abin da aka san gurɓatattu ne, kamar a ce misali irin tashoshi na kan abin nan, na kan abin nan satellite ɗin nan, na kan satellite, wanda za ka ga cewa mutum yana ƙoƙarin ba wa yaransa tarbiyya, Amma kuma su waɗannan su suke gurɓatar masa da su, ya kawo wani abu wanda yake su kuma suke gurɓatar masa.
Intanet ɗin da satellite da ake yi ƙwarai ga su nan. Ba maki ba shi yake recharging. Duk wata.
Su wataƙila yake recharging bai sani ba. Ya ɗaura musu tashoshin da su kuma gurɓata su za su yi, ba gyara su za su yi ba. To kaga ya zama kwan gaba kwan baya kenan.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
Yana cewa yana gyarawa, alhalin ba gyaran ba ne kuma wani eh, rushewa yake yi.
Amma rushewa yake yi. Mm.
To saboda haka mutum in yana so ya zama ku anfusakum wa ahlikum naran ɗin, ma'ana ya kiyaye kansa da kuma wato iyalansa kada su faɗa wuta, to dole sai ya kula da wannan abin nan ɗin nasu, tarbiyya ɗin nasu.
Na'am. Na'am. Alhamdulillah, Allah saka da alkhairi akramakallah da wannan bayanai da aka kawo mana.
Eh.
'Yan uwa na san dai da waɗannan bayanai da aka gabatar da tun daga shirinmu da ya gabata zuwa wannan.
Na'am.
Na san an fahimci ina aka dosa, an fahimci kuma wannan aya da malami mana matashi da ita, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilukum mudkhalan karima.
Sayyati.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu kuma ya saka mana da alkhairi wannan gudunmawa da aka ba mu.
Na'am. Amin.
A madadin malam, wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni na gabatar nake cewa mu haɗu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.